London take kira. London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa mai bada shawara kan sha'anin lafiya a fadar White House ya ce yana da yaƙinin wani nau'in magani zai iya zama rigakafin cutar corona. Jam'iyyar PDP a Najeriya kuwa ta yi kira ne ga 'yan majalisa su sanya ido kan yadda gwamnati za ta yi amfani da bashin da ta karɓo. Mazauna birnin Legas ɗin Najeriya sun fara tsokaci kan dokar amfani da takunkumi a bainar jama'a wadda gwamnati ta kafa domin rage yaduwar cutar corona.
Nan daidai ne, da haka ma suka yi mana tun farko ma da gwamnatin tarayya da shi din ya fi.
It's not going to prevent the coronavirus.
A nawa ra'ayin, amfani da takunkumin yana da kyau, sai dai amfani da shi ba shine zai hana kamuwa da cutar corona 100% ba.
Ƙungiyar likitoci a ƙasar Ghana kuwa ta ce mambobinta sun kamu da cutar ta corona saboda rashin wadatattun kayan kariya.
Yanzu kayan aiki yana nan, amma bai kai inda ya kamata ya kai ba. Ka san da hospitals da dama ba su da shi. Doktoci 13 gaskiya suka samu wannan ciwo na coronavirus.
Akwai kuma labarin wasanni. Za kuma ku ji kiran da aka yi wa gwamnatin tarayyar Najeriya ta duba batun 'yan fansho domin yage wato rage raɗaɗin wannan cuta ta coronavirus. Amma duka kafin rahotannin, bar mu je ga Imam Saleh daga ofishinmu na Abuja domin karanto labaran duniya.
Mai ba da shawara kan harkokin lafiya na fadar White House da ke Amurka, Dr. Anthony Fauci, ya bayyana kyakkyawan fata game da gwajin wani magani da ake kira Remdesivir da aka yi domin rigakafin cutar corona. Ya faɗa wa manema labarai cewa bayanan gwajin kawo yanzu na nuna cewa yana tasiri wajen rage lokacin jinyar cutar. Amma duk da haka akwai buƙatar ci gaba da bincike. Shugaba Trump dai ya ce rahoton labari ne mai daɗin ji.
This is really quite important because what it is proven is that a drug.
Dr. Anthony Fauci kenan ke cewa wannan na da muhimmanci ƙwarai domin abin da yake nunawa shine ba shakka magani na iya daƙile wannan cuta. Wakilin BBC kan harkokin lafiya da kimiyya ya ce kawo yanzu ba a san yadda maganin ke aiki ba, kana babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da ta nuna nasarar gwajin shi da aka yi. Firaministan Spaniya Pedro Sanchez ya faɗa wa Majalisar Wakilan ƙasar cewa ya ɗauki alhakin duk wata matsala da aka samu a sakamakon kuskuren da gwamnatinsa ta yi a ƙoƙarin yaƙi da cutar corona. Ƙasar dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da cutar ta fi tafka ta'adi a cikinsa a Turai. Ya ce gwamnatinsa ta sha wahala ƙwarai a yaƙi da cutar, to amma wannan ba zai zamanto dalilin da zai hana shi ɗaukar alhakin wani kuskure ba.
No lo vamos a hacer de golpe el conjunto de la actividad ni tampoco la movilidad social.
Ya ce ba ma gwamnatin Spaniya ba, babu wata gwamnati a faɗin duniya da za ta bugi ƙirjin cewa ba ta kuskure a wasu ɓangarori. A wasu wurare da dama mun yi daidai, a wasu kuma saɓanin haka. To amma zan ba ku tabbacin cewa za mu gyara waɗannan kurakurai. Wata babbar kotu da ke Uganda ta umarci 'yan majalisar wakilan ƙasar su mayar da dala miliyan 2.5 da suka karkatar wa ƙashin kansu a maimakon amfani da su wajen yaƙi da cutar corona. Tun da farko shugaba Yoweri Museveni ya zargi kowanne cikinsu da karɓar dala 5,500 cikin kuɗaɗen da aka ware wa kwamitin da fadar shugaban ƙasar ta kafa domin yaƙi da corona.
The MP's behaviour has been condemned from all sides. The opposition leader Bobi Wine called it shameful.
Wakilar BBC ta ce an yi ta yin Allah wadai da halayyar 'yan majalisar ko ta ina, shi kansa jagoran 'yan adawar ƙasar Bobi Wine ya kira lamarin a matsayin abin kunya. Wasu rahotanni dai sun ce wasu kalilan daga cikin 'yan majalisar sun ƙi karɓar kuɗin tun da farko. Zuwa yanzu mutane 79 ne suka kamu da cutar corona a ƙasar ta Uganda. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Saliyo na cewa fursunonin da ke tsare a wani kurkuku sun yi yunƙurin arcewa da ƙarfin tuwo, jim kaɗan bayan da wani fursuna da aka kai ya soma nuna alamomin cutar corona. An kashe wani ganduroba tare da raunata wasu da dama a tataɓurzar da aka yi tsakaninsu da fursunonin a kurkukun Pemba da ke birnin Freetown. Ƙazantuwar faɗan dai ta kai ga tashin wuta a gidan kasan.
Gidan yarin na iya ɗaukar akalla mutane 300 ne kawai, to amma yanzu haka kimanin mutum 1,000 ne ke a cikinsa. Zuwa yanzu mutane 116 ne suka kamu da cutar a Saliyo, yayin da mutum huɗu suka riga mu gidan gaskiya. Shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya saddakar a kan shirinsa na naɗa wani shaƙiƙin amininsa a matsayin shugaban 'yan sandan ƙasar bayan hukuncin kotun koli da ya haramta masa yin hakan. Alƙalin kotun ya ce kusancin da ke tsakanin Alexandra Ramagem da iyalin shugaba Bolsonaro na iya kawo cikas a ayyukan 'yan sandan ƙasar. Yanzu haka dai 'yan sanda na aiwatar da bincike kan wasu 'ya'yan shugaba Bolsonaro uku da ake zargi da sace kuɗin al'umma da kuma ƙirƙirar labaran ƙarya domin ɓata sunan alƙalan kotun koli da kuma 'yan adawa. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Imam Saleh da labaran duniyar. To bari mu faro rahotannin namu daga batun coronavirus, inda ƙungiyar ƙwadago ta duniya ta gargaɗin cewa mutum fiye da biliyan 1 a duniya na fuskantar barazanar durƙushewar rayuwa saboda annobar ta corona. Ƙungiyar ta ILO dai ta ce waɗanda ba su da tsayayyen aiki su ne suka fi kowa shiga garari. Ga rahoton da Raliya Zubair ta aiko mana daga Abuja.
Ƙungiyar ƙwadago ta duniya ta yi kiyasan ma'aikata sama da biliyan 1 ne za su rasa ayyukansu a duniya baki ɗaya. Ta kuma ce matsalar za ta shafi ma'aikata da ke aiki a manyan kantuna da masana'antu da kamfanonin kayayyaki da abinci. Ta ce tuni wasu ma'aikata da yawansu ya kai miliyan 2 suka samu raguwa da kashi 60 cikin 100 na albashin da ake biyan su a watan farko da bullar cutar a ƙasashen su. Daraktan ƙungiyar ta ILO Guy Ryder ya ce abinda wannan yake nufi shine miliyoyin ma'aikata za su rasa hanyar cin abincinsu. Mutum sama da miliyan 3 sun kamu da cutar corona a duniya baki ɗaya, yayin da fiye da 220,000 suka rasa rayukansu. A Australia, Prime Minister Scott Morrison ya nemi a gudanar da bincike mai zaman kansa akan yadda aka samu barkewar cutar corona a ƙasar China. Ya ce ya kamata ƙasashen duniya su san yadda cutar ta bazu. Sai dai jakadan China a Australia ya yi watsi da kiran. A Birtaniya, ministan harkokin wajen ƙasar Nigel Adams ya ce an dawo da 'yan ƙasar sama da miliyan 1 daga ƙasashen duniya. Ya ce a ciki akwai 'yan Birtaniya 200,000 da aka dawo da su gida daga ƙasar Spaniya da kuma 50,000 daga Australia. Mr. Adams ya ce gwamnati za ta kuma dawo da dubban 'yan ƙasar daga ƙasar Bangladesh da Nigeria da New Zealand a makon gobe. A nahiyar Afirka kuwa, Ghana ta ce jiragen sama za su soma yin jigila a cikin gida a ƙarshen makon da muke ciki. Ministan ma'aikatar jiragen saman ƙasar Joseph Kofi Ada ya ce tuni aka yi wa filin jirgin saman Kotoka da ke birnin Accra da sauran filayen jiragen saman feshin magani. Sai dai ya ce za a buƙaci fasinjoji su ba da tazara tsakanin su tare da amfani da ƙyallen rufe fuska da sinadarin wanke hannu, wato sanitizer. A Najeriya, hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa ta ce duk da cewa a ranar 4 ga watan Mayu ne za a sassauta dokar kulle, amma ya kamata 'yan Najeriya su tabbatar cewa sun yi biyayya ga dokar hana fita da za ta riƙa aiki daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na asuba tare da amfani da ƙyallen rufe fuska. Ta kuma ce dokar hana tarukan jama'a na nan da kuma tafiye-tafiye daga jiha zuwa wata jiha. A Tanzania kuwa, adadin waɗanda suka harbu da cutar ya kai 480 bayan da aka samu ƙarin mutum 196 da suka kamu da cutar. A yanzu dai Tanzania ita ce mai yawan masu cutar corona a gabashin Afirka. A Uganda kuwa, kotu ce ta buƙaci 'yan majalisar dokokin ƙasar akan su dawo da fam fiye da miliyan 2 da suka raba wa kansu, wanda kuɗi ne da aka ware wa shirin yaƙi da cutar corona a ƙasar. An dai bayyana cewa kowane ɗan majalisa ya samu dala 5,000, sai dai an samu wasu da suka ki karɓan kuɗin. A Gini Bissau kuwa, Firaministan ƙasar da wasu ministoci uku sun kamu da cutar corona. Ma'aikatar kiwon lafiyar ƙasar ta ce an killace Nino Gomes Nabiam da ministocinsa su uku a wani otel da ke Bissau, babban birnin ƙasar.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To a nan ma ƙungiyar likitoci a ƙasar Ghana ce ta ce akalla mambobinta 13 su ne suka kamu da cutar corona a ƙasar. Ƙungiyar ta ce hakan ya faru ne saboda rashin raba kayan kariya kamar yadda ya kamata ga likitoci domin yaƙi da wannan cuta. A yanzu dai waɗannan likitoci an killace su ana kula da su a cewar ƙungiyar.
Kan hakan ne kuma ta wayar tarho Zahraddin Lawal ya tuntuɓi Dr. Muhammad Sha'aibu, mamba a wannan ƙungiya, domin jin ƙarin bayani game da wannan lamari.
Wannan labari gaskiya ce, don doktoci 13 gaskiya suka samu wannan ciwo na coronavirus. To amma yadda yake, kasan su 13 ba duka ba ne ya zama symptomatic. Kasan yadda ciwon yake, akwai wanda zai kamu ya gwada alamomin ciwo kamar su mura da su tare da zafin jiki, kuma akwai wanda su ma suke samu ake kiran su asymptomatic. Mana ka samu ciwo amma ba alamomi jikin kan da yake gwadawa kamar kana da shi ciwon nan. Don shi gaskiya ne mutane 10, doktoci 13 suka samu wannan ciwo.
Kamar ya kuka ji da wannan labari na abokan aikin ku sun harbu da wannan cuta ta corona?
Eh, to ai wannan magana ne mun san ya zama abin da zai faru, saboda kasan likitoci, doktoci mu muka gaban aiki duba waɗanda suka kamu da ciwo. Abin da ake kiran su PPEs, kayan da ake sa wanda yake yana iya taimake mutum kai ma kar kai ma ka kamu wannan ciwo.
Kayan kariya.
Ai a lokacin kayan kariya na a lokacin da ciwon ya fara ba kayan kariya.
Ban sani ba, Dr. Muhammad, ko zuwa yanzu gwamnati ta samar da isassun kayan aikin?
Eh, yanzu kayan aiki yana nan amma bai kai inda ya kamata ya kai ba. Ka san da hospitals da dama ba su da shi.
Eh, asibitoci da dama.
Don shi dai asibitoci da dama ba su da shi, don shi abin da ake ciki ne dai ne ana dai use precautionary measures.
Eh, ana dai taka tsantsan ne.
A samu A wanke hannu, a yi amfani da su hand sanitizer da su face mask don kayan
Da tsumman rufe fuska.
Kayan kariyar nan ba su, don wanda ake da shi lokaci kaman an ba ku yau, mu doke shi yau kamar aka supply ku 100.
Eh, idan aka kawo kamar guda 100 yau.
Washe gari za a zuwa iske guda 100 yau, washe gari za a samu abin ya rage zuwa 50, don ana use continuous usage ne. Abin da za a sauka aji ba ta fahimci magana, don shi abin da yake kullum ana use, kullum ana amfani da shi, don ya kamata supply ne kullum.
Wato kayan aiki ne da ake amfani da shi yau da kullum da ya kamata a ce kullum ana kawowa.
Ba dai a kawo maka yau ba. Ana kawo, wato kaga mafiyan yake kenan. Don shi yanzu nan, especially yanzu da abin ya muka samu lambobin nan suna increase kamar da muna da
Wato a hukumance an samu alƙalman suna ƙaruwa.
Suna karuwa, don shi wannan karuwan nan kuma yana gwadawa kamar ya kamata doktoci da masu aiki cikin likita su samu kayan abin da PPE na aika amfani da shi.
Yanzu ku me kuke buƙata a yi muku takamaimai?
To buƙata abin da ake buƙata ne a samu kullum ana supply PPE.
Eh, kullum ana kawo kayan aiki.
Da aka fara ana supply, ana kawo kayan aikin nan, shine zai taimake mutanen da suke aiki hospital. Ba doktoci kadai ba ne, da doktoci da nesosi da pharmacy da duk mutum mai aiki hospital ya kamata a kawo ma kowa kayan, don da mutum zai shiga zai fara a wurin zai da shi da watchman ko shi da security za su fara, ya zo wurin karɓan card ko ya shigo wurin emergency koma wurin karɓan magani. Don shi ana buƙata a samu kayan aiki, aka samu kayan aikin da shi nan zai taimake a yi aiki da kyau.
Dr. Muhammad Sha'ibu kenan, mamba a ƙungiyar likitoci a ƙasar Ghana. To idan muka je Najeriya, 'yan Najeriyar mazauna jihar Legas na ci gaba da mayar da martani akan umarnin gwamnatin jihar cewa dole ne nan gaba kowane mutum ya riƙa sanya takunkumi. Gwamnatin Legas ɗin da ta ɗauki matakin ne domin daƙile bazuwar coronavirus da kuma kawo wannan lokaci ba a samu maganin ta ko kuma rigakafi ba. Daga Legas ɗin wakilinmu Umar Shehu Elleman ya jiyo mana ra'ayoyin wasu mazauna jihar kan koya suka ji da wannan matakin.
Idan ka kalli ƙasashen da suka ci gaba a duniya da suka fi mu kayan aiki, muna ganin cewa kowanne ya saka wannan abun. Za mu ba da gudunmawa wa wajen ganin cewa an haɗu an daƙile wannan cutar. Idan har ana ganin mafita ne, an ta jarraba wasu abubuwa kusan kwana 40 kenan na rashin fita da wasu abubuwa duk da aka yi ta yi. To amma a nawa ra'ayin ina ganin cewa a sassauta wajen barin 'yan uwa su tafi gurin ibadunsu, ko da musulmi ne ko da kuma ba musulmi ba ne. Domin saboda 'yan uwa su samu su yi addu'a, su roƙi Ubangijin da ya ce zai jarrabce mu da wani abu irin wannan, mu roƙe shi Ubangiji Allah ya yaye mana wannan bala'i.
Idan har za ta sa takunkumi don samun sauƙin wannan yaɗuwar cutar, ya yi daidai. Sai dai na ƙara ba da shawarar ta ƙara ƙaimi wajen tallafawa marasa ƙarfi, saboda irin halin da muke ciki ne wadda Allah ya kai mu ga wata mai alfarma. Muna roƙon gwamnati da tallafa wa talakawa wadda ba su da abin da za su ci.
Idan ta kawo wannan takunkumin, ya kasance kuma za ta dinga bayarwa kyauta ba tare da ta tsangwami mutane ba. Allah ya samu dace.
To ai a ce da kai ka kare, ana sa ran cutar nan ba za ka ɗauka ba, ai ƙauna aka nuna maka. Shi wannan takunkumi ko kuma ƙyalle na fuska, ai ba yau muka fara amfani da shi ba a Legas. Dama can akwai wasu wuraren da in lafiya ka shaƙi iska har ya zuwa inda za ka je, ya kamata ka ɗaura shi. Wannan abu ne wanda yake yana da kyau. Duk mai hankali in dai yana zirga-zirgar Legas ce na gaskiya, ya kamata ya rinka amfani da shi.
Wannan maganan gwamnatin Lagos cewa kowa ya ringa saka face mask, wannan daidai ne. Da haka ma suka yi mana tun farko ma da gwamnatin tarayya, da shi shirin ya fi mu ringa sawa har da irin safan hannu ɗin nan mu ringa sawa muna fita.
For me, I think the face mask is a very good idea. It's not going to prevent the coronavirus 100%, but at least.
A nawa ra'ayin, amfani da takunkumin yana da kyau, sai dai amfani da shi ba shine zai hana kamuwa da cutar corona 100% ba. To amma kuma yana ɗaya daga cikin matakan kare kai. Ina ganin shawara ce mai kyau da gwamnan ya ce dole duk wani mazaunin jihar Legas ya yi amfani da wannan kyalle a lokacin shiga jama'a domin hana bazuwar cutar.
So I wish the Lagos State government can go ahead to fumigate places.
Kuma zan so gwamnatin jihar Legas ta bi kwararo-kwararo ta farfesa magungunan kashe kwari da cututtuka a unguwannin kafin ranar 4 ga watan Mayu, a sa'ilin da mutane za su fara fitowa. To amma ina fatan gwamnati ta samar da man kashe cututtuka da ake gogawa a hannu. Domin kuwa a halin da ake ciki, wasu mutane na amfani da wannan dama suna sayar da man shafawa a hannu da tsada. Ina ganin in har muka haɗa hannu da gwamnati wajen yaƙi da wannan cuta, to lalle za mu yi galaba a kanta.
Ra'ayoyin wasu mazauna birnin Legas kenan akan umarnin da gwamnatin jihar ta bayar na dole kowa ya riƙa sanya takunkumi domin hana bazuwar cutar corona. To a Legas ɗin Najeriya da yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14, haka yake a jamhuriyar Nijar. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To har yanzu dai muna Najeriya, inda babbar jam'iyyar adawa a ƙasar wato PDP ta buƙaci majalisar dattawa ta sa ido sosai wajen ganin gwamnatin shugaba Buhari ta yi amfani da naira biliyan 850 ɗin da za ta ranta ta hanyar da ta dace. Jam'iyyar ta ce bata gamsu da yadda gwamnatin APC mai mulkin Najeriya ba ta sarrafa wasu kuɗaɗen da ta karɓi rancensu a baya ba. A jiya ne dai majalisar dattawan Najeriya ta amincewa shugaban ƙasar karɓar rancen domin cike giɓin kasafin kuɗin wannan shekarar. Mr. Kola wato Olabodian shine kakakin jam'iyyar PDP na ƙasa, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani akan matsayin jam'iyyar su.
The presiding officer of the Senate must ensure that they carry out their oversight functions in a manner.
Wajibi ne ga shugabannin majalisar dattawa su tsaya su yi aikin su na sa ido sosai wajen tabbatar da cewa an cika dukkanin sharuɗa da dalilan karɓar rancen. Idan ba a yi haka ba, mun shawarci 'yan Najeriya su ɗora alhakin duk abin da ya biyo baya akan 'yan majalisar dattawa. Saboda tattalin arzikin ƙasa ya daidaita taɓarɓarewa, an yi facaka da dukiyar ƙasa, kuma babu wani tasiri da rancen da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta karɓa a baya ya yi kan rayuwar 'yan Najeriya. Ganin yadda majalisar dattawa ta yi tukin tsaye wajen amincewa da karɓo wannan rance na naira biliyan 850, banda rancen dala biliyan 3 da ɗoriya da za a karɓa daga bankin bada lamuni na duniya. Kaga dole ne 'yan majalisar su yi aikinsu na sa ido su tabbatar an bi ka'ida wajen kashe kuɗin.
Purposes of the loan.
Kun ce 'yan majalisa sun gaggauta amincewa da karɓar rancen. Ba kwa ganin cewa akwai buƙatar karɓo rancen tunda za a yi amfani da shi wajen aiwatar da kasafin kuɗin Najeriya?
We didn't say that they should not approve the loan. Because as we speak now,
Ba mu ce kada su amince da karɓo rancen ba, saboda a maganar da muke yi mun san halin da tattalin arzikin ƙasar yake ciki, ko mun san cewa Najeriya na buƙatar wannan kuɗin. Amma abin da muke cewa shine wajibi ne a kamanta gaskiya wajen kashe kuɗin, saɓanin yadda aka kashe kuɗaɗen da aka karɓo rancen su a baya, waɗanda ba za a iya nuna inda suka shiga ba. Saboda haka ne muke kira ga 'yan majalisa, idan sun manta da aikinsu na sa ido a baya, to wajibi ne su yi aikinsu a wannan karan. Kasancewar za a karɓi rancen ne daga cikin gida, kuɗi ne na ɗaiɗaikun jama'a da kamfanoni, kuma wajibi ne a hanzarta biyan rancen saboda masu kuɗin za su buƙaci biyan su a nan gaba. Kaga idan aka sake kuɗin ya salwanta, to shikenan tattalin arzikin ya karye.
Akwai ma'aikatun gwamnati waɗanda aikinsu ne sa ido ko gudanar da bincike akan yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati, kuma kun san da su. Me yasa kuke tura wa 'yan majalisa alhakin tattalin wannan kuɗin?
The National Assembly is an arm of government.
Majalisar Dokoki wani ɓangare ne na gwamnati wanda aka ɗora masa ɗawainiyar sa ido akan yadda ɓangaren zartarwa ke kashe kuɗin gwamnati. Bana jin mun fita daga hurumin da kundin tsarin mulki ya tanadar idan muka ce alhakin kula da kuɗi shugabannin majalisar dokoki ne su yi tattalin wannan kuɗin.
Mr. Kola Ologbondiyan kenan, kakakin jam'iyyar na ƙasa a Najeriya. To a nan kuma, yayin da hukumomin Najeriya ke cewa suna ɗaukar matakan tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da agajin abinci da kuɗaɗe domin rage raɗaɗin zaman gida a ci gaba da yaƙi da cutar corona, an buƙaci hukumomin da su waiwayi tsaffin ma'aikata 'yan fansho domin biyan su haƙoƙinsu. Alhaji Kabiru Dauda wani tsohon jami'in banki ne a Najeriya, kuma cikin wata hira da Ahmad Abba Abdullahi ta wayar tarho ya ce sauke nauyin 'yan fanshon zai rage wa gwamnati yawan waɗanda ke buƙatar agajin.
Shi wannan dai tallafi da ake cewa gwamnati za ta bayar, to idan aka kalli fannin masu fansho da kuma masu death benefit, wato shine wanda iyayensu suka mutu akan service, akan aikin gwamnati, kuɗinsu a biya, shi zai taimaka gurin magadansu. Haka kuma su masu fansho, wahalar da suke ciki, kaga in aka ce an biya su fanshon su, ba sai an ba su wani kuma tallafi ba, wannan kaɗai ya ishe su da su je da su da sauran mutanen su.
Kamar su waɗannan masu karɓar fansho a yanzu ba sa karɓar fanshon ne ko me ke faruwa?
Eh to, da yawa dai gaskiya baya tafiya, musamman na gwamnati. Idan ka je shi wurin ma'aikatan fansho din, zaka ga su suna cewa gwamnati bata aika musu da kuɗi. Su kuma manajojin fansho din, wato pension administrators, za su ce su ba su da wata magana idan ba gwamnati ce ta aika musu da kuɗin ba. Bayan za a yi su biya sai su PenCom sun aika musu da shi. Su kuma PenCom su ce kuɗi suna da batches ne, sai gwamnati ta aiko da su sannan su biya.
Wato abin da ɗaura kai ne, sai ka ga cewa ana magana cewa kamar hukumomin fanshin nan ana magana akwai kuɗi kamar tiriliyan 10 da wani abu.
Kwarai da gaske, abin da wani lokaci can ma na taɓa ji ko cewa aka yi ma suna neman gwamnati ta dinga ba state government wai approval su dinga rance a cikin wannan kuɗi. To kaga kuma a ce maga masu wannan kuɗi suna da ransu, wayansu sun mutu, kuma har yanzu ana ba a biya su ba. Tsarin dai ne ina jin har yanzu ba a saita shi ba. Don gaskiyar magana shine idan har aka samu ko da wannan na palliative na da ake magana tallafin aka samu aka rage wani abu, to kaga su ba sai sun jira ma wai tallafi na gwamnati ba.
Kamar wani irin yanayi ne su suke shiga a halin yanzu?
Wallahi Ahmadu, ai ba ma sai an faɗi ba. Ka sani mu nan Abuja za ka gan su wani lokaci ƙarƙashin gada, ko da yanzu sun ragu, ko dan security ne da aka sa ko kuma dan pension managers ne. To za ka ga mutum ya zo nema ba yadda zai yi, wani kuma in ya san kana nan ma za ka taimaka mashi ya faɗo maka. Kai kuma akwai da little dan kankan da za ka iya yi, ba za ka iya gamsar da kowa da kowa ba. To amma gaskiya dai suna cikin wani hali ƙwarai ƙwarai da gaske.
To baya ga 'yan fansho, kayi magana game da kuma waɗanda kamar wasu nasu suka rasu, kila irin haƙoƙin da ya kamata a biya su.
Akan aiki, eh, shi ma wayannan a ofishin head of service ne ake biya. To shi ma na je na taɓa yin magana wurin, wallahi za ka ji an ce so da yawan gaskiya nan a tare ba a biya ba. So shi roƙon dai shi ne kawai a ce gwamnati da Allah ta kalla da idon tausayawa nan wuraren nan guda biyu nan, in kuɗi ne za a aika da shi, domin gaskiya an wayannan mutane to aka samu aka rage, to ba ma sai aika musu da wani tallafin gwamnati ba. Kaga sunan kansu an biya su haƙƙin su, na biyu kuma an taimaka musu.
Alhaji Kabiru Dauda kenan, wani tsohon jami'in banki a Najeriya. To wata majiya a rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatarwa da BBC cewa an kama Mubarak Bala, wanda aka ce shine shugaban 'yan Najeriya waɗanda ba ruwansu da addini. Ana dai zargin sa ne da cin zarafin addinin Musulunci sakamakon waɗansu kalaman da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ce dai ta kama shi bayan takwararta ta jihar Kano ta buƙaci kan wani gangamin lauyoyi ne ya miƙa wa 'yan sanda ƙorafi inda ya buƙaci a ɗauki matakin hukunta shi.
Ana baka labarin Jibrin da yake cewa ba musulmai za su kama azumi da Ubangijin da ya kasa yaye musu corona, ai shi ne zai ba su labari.
Tuni kuma wasu masu rajin kare haƙƙi suka yi ca a shafukansu na Twitter suna neman a saki Mubarak ɗin, wanda suka ce yana da 'yancin shiga addinin da ya kwanta masa a rai. Barista Salisu Salisu Umar shine jagoran lauyoyin da suka yi wannan ƙorafi, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani.
Idan yana da 'yancin, meye nashi na cin fuskar wani ɓangare to?
Ba wai akan mutum ya yi ridda ba ne ko ya yi sabo. A'a, mu korafinmu akan barin masu yin addini su yi addini cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Abin da nake nufi shine tunda shi ya riga ya bi addinin Musulunci tun 2014, to bai kamata kuma ya riƙa aibata Musulunci ba, ya kuma ci gaba da aibata waɗanda mutane waɗanda suke yin addinin Musulunci suka yi imani da su kuma suke bin koyarwarsu. Haka abin da muke cewa shine ba wai maganar ba a bashi dama ba ne yi addinin da yake so, yana da hali, mu ba cewa muke bar addinin sa ba.
Can ya ta rashin abunsa, amma ya daina zagin musulunci.
Mun yi musu korafi ne akan aibata Annabi alaihi salatu wassalamu da yayi a shafinsa na Facebook da kuma wurare da dama a cikin shafinsa na Facebook da yake amfani da shi. Akan wannan dalili, a matsayin na lauyoyi waɗanda kula da kuma kare doka yana ɗaya daga cikin haƙoƙinmu, mun nemi 'yan sanda su binciki ainihin abin da yake faɗa, su kuma duba su ga abin da ya faɗa ɗin shin ya saba da abin da aka ba aka iyakance wa mutum dama ya magana akan addini ko kuma ba haka ba ne.
To rahotanni yanzu na nuna cewa 'yan sanda sun kama shi. Yaya kuka ji?
Duk lokacin da aka kai korafi akan wani bisa wani laifi da ya aikata, abin da ya kamata kenan hukumar 'yan sanda su kama shi kuma a gabatar da shi a gaban kotu domin ya girbe abin da ya shuka.
Gashi ba bin wannan aƙida ta addinin Musulunci yake ba bisa fahimtar. Yaya kuke so a yi da shi?
So muke daina cin mutuncin addinin Musulunci, ya daina aibata Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine kawai abin da muke so. Yin hakan kuma laifi a dokar ƙasa.
Ta wace fuska kuke so a hukunta shi tunda shi bai yi imani da koyarwar addinin Musulunci ba?
Ai ba magana a hukunta shi wai ta fuskar addinin Musulunci ba, wannan magana ake yi ba. A dokar ƙasar nan, doka ya ba da dama duk wanda publicly ya ci mutunci ko izagi ko itozarta wani addini, an tabbatar wannan abin da yin wannan abin a Najeriya laifi. Kowa an ba shi dama ya addininsa ba tare da ya ci mutunci ya tozarta addinin wa'insu ba. So wannan shine babban dalilin da yasa muka kai ƙara ƙarƙashin wannan sashi domin a ɗan sanda su duba kuma su ɗau matakin da ya kamata. Saboda haka laifin da ya laifi ne wanda ya saba dokar ƙasa, ba magana muke ta ya saba wai addinin Musulunci ba, ma wannan magana. Ana magana ne akan yayi laifi wanda ya saba da dokar ƙasa. Saboda haka 'yan sanda suna da dama su shigo ciki domin su tabbatar da cewa an tabbatar da doka da oda. Ko mutane su san cewa ba da ka ake zaune ba, kowa yana da 'yanci ya yi addini, amma baya da 'yancin cin mutunci ko tozarta addinin wasu.
Barista Salisu Salisu Umar kenan, wani lauya a Najeriya. To sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Shugaban kwamitin lafiya na hukumar ƙwallon gaba ta duniya FIFA ya ce kamata ya sai cikin watan Satumba ya dace a ci gaba da harkokin tamola don gudun yada cutar corona. Michael Duke ya kuma ce da zarar an koma wasanni ya kamata a bayar da katin gargaɗi ga duk wani ɗan ƙwallo da ya tofar da yawu a lokacin ƙwallo a fili. Tsohon ɗan wasan tawagar ƙwallon kafar Argentina Diego Armando Maradona ya ce yanzu ne zai iya barci da minshari bayan da hukumar ƙwallon kafar Argentina ta dakatar da gasar ƙasar har kaka biyu. Hukumar ta cimma wannan matsaya don gudun yada cutar corona a ɗaya daga cikin ƙasashen da mutane da dama annobar ta kashe. Ƙungiyar da Maradona ke horar zuwa Gimnasia tana ƙarshe a teburi kan Argentina ta dakatar da wasannin shekarar nan. Kocin All Material Infa Thierry Henry ya ce ka yanzu babu wani abin da yake illa motsa jiki da dafa abinci da kasa kunne kan jin lokacin da za a ci gaba da gasar ƙwallon kafar Amurka wadda aka dakatar don gudun yada cutar corona. Henry ya ce zaman gida sai wanda ya saba. Kawo yanzu dai yana kashe lokaci ne wajen atisaye da safe da kuma yammaci sai girke-girke. Kungiyar Watford ta ɗauki mai buga wasan tsakiya Pep Gueye kan yarjejeniyar shekara 5 daga ƙungiyar da ke buga gasar Ligue 2 Le Havre. Kwantirakin ɗan ƙwallon tawagar Faransa zai fara da Watford ranar 1 ga watan Yuli. Yarjejeniyar ɗan wasan zai ƙare da Le Havre a ƙarshen kakar 2019-2020. Sai dai kuma gwamnatin Faransa ta soke gasar Ligue 1 da 2 da duk wasu wasanni har sai zuwa watan Satumba. Daga ƙarshen shirin da kyar ne idan za a iya gudanar da gasar Olympic da birnin Tokyo zai karɓi bakunci a baɗi, idan har ba a shawo kan cutar corona ba, in ji Prime Minister Japan Shinzo Abe. A watan jiya ne kwamitin Olympic na duniya da gwamnatin Japan suka ɗage wasannin Olympic zuwa Yulin 2021 don gudun yada annobar. Tun farko an tsara gudanar da wasannin Olympic a bana a Tokyo.
To a gaida Mamman Skifa. Ga waɗansu kuma saƙonni da muka samu. Babu shakka ya dace a biya 'yan fansho hakkinsu.
Ganin irin yadda suka sadaukar da rayuwarsu wajen yi wa ƙasa hidima, musamman a wannan yanayi da ake ciki na kulle sakamakon cutar coronavirus. Wannan shine saƙon Usman Shitu Mahuta. Sanya dokar dole sai an sanya takunkumi da gwamnatin jihar Lagos ta yi abu ne mai kyau, shine saƙon da Hafizu Balarabe Gusau ya aiko mana. To, baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa shi. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC London.